Najib, kashi na 29, wallafar Maryam Obam, wanda ni Anti Mimi nake karanto mai saurare a cikin wannan tasha ta Al'amarin Duniya TV. Da sauri Najib ya tashi ya nufe ta tare da ɗauko ta yana jijjiga ta tare da kiran sunanta, "Ibtisam, Ibtisam." Cire mata hijab ɗin da ke jikinta lokaci ɗaya ya yi, ya ji jikinta zafi ɗauka man garwashin wuta. Jin jikinta zafi sosai ga ta ƙasa a sume yasa ya ɗauke ta cak da sauri ya yi ɗakin shi da ita, inda ya kwantar da ita akan gadon ɗakin shi. Ya shiga toilet da sauri ya jiƙo tawul da ruwa ya zo ya ɗaura mata a saman goshinta. Jin ruwan jikin tawul ɗin ya sa ta sauke wani irin ajiyan zuciya, alamar ruwan ya sa ta farfaɗo daga sumar da ta yi. Idonta na lumshe bata buɗe su ba. Najib ido ya ƙura mata yana kallon fuskanta, mamaki yake a ina ta ji wannan ciwon a goshinta wanda ya kumbura mata fuska haka. Tashi ya koma falo inda ya ga Najuwa na faman sintiri, domin ita tana buƙatar sanin wace ce wannan wanda ta ji ya kira da Ibtisam ɗin nan. Ita abin da ta sani, ta san dai ba kanwar shi bace, domin ta san inda sister ɗin shi ce zai faɗa mata. To who is she? Najib kallo ɗaya mata tare da kau da kan shi, ɗaukan wayar shi yayi inda yayi dialing number ɗin doctor akan ya zo gida emergency. Bayan ya gama waya da doctor ɗin ya ce mishi gashi nan. Najib ya kashe wayar, har ya juya zai koma ya tsaya tare da waigowa ya kalli Najuwa ya ce, "Ki kwashe wannan abincin da ya zube mana." Najuwa kallon shi ta yi, ganin fuskan shi babu wasa ya sa ta ce to. Najib ciki yayi, ko da ya koma ganin ta yayi tana bacci tare da ƙudundune jikinta, alamar sanyi take ji sosai. Ido ya ƙura mata, wanda yau shine rana na farko da ya ganta haka jikinta babu hijab, domin ya cire mata riga ce top a jikinta, wanda nonanta da bata saka brassiere ba suka ciko rigan. Ya wajen minti 3 yana kallon kirjinta kafin ya yi ƙasa, wanda skirt ne a cikinta dogo. A hankali ya lumshe ido, jin ƙaran wayar shi yasa ya ɗauka, ganin doctor ne yasa ya fita. Har zai wuce kuma ya tsaya ya kalli ƙofar ɗakin ta, kai tsaye ya koma ya shiga tare da nufa wajen wardrobe ɗinta, ya buɗe wani hijab ya ɗauko ya fita tare da komawa ɗakin da take ya sa mata hijab ɗin. Bayan ya gama saka mata sannan ya fita wajen doctor ɗin ya nufa inda ya gan shi a falo. Najuwa kuma na zaune fuska a ɗaure, ta dai kwashe abin da ya ce ta kwashe daga wajen. Kallon doctor yi tare da faɗin, "Doctor, please mu je." Kai sai doctor ɗin ya shiga inda ya iske Ibtisam na bacci. Wayar Najib ne ya fara ƙara, wanda ya duba ya ga mai kiran daga inda yake aiki ne, dole ya fita tare da ɗaukan wayar. Ya yi wajen minti 5 yana wayar sannan ya shigo ɗakin cikin ɓacin rai tare da yin dana sanin ɗaukar wayar, domin neman gaggawa ake mishi a ofis. Najib kallon doctor ya yi tare da faɗin, "Bari in tashe ta." Doctor ya ce, "Ina ga asibiti za mu wuce da ita domin fever take sosai, jikinta akwai zafi, muna buƙatar a yi mata test musamman ke damunta." Najib ya ce, "Okay, ka je, yanzu zan kawo ta." Doctor ya ce, "Why? Ka bari mu je tare mana." Najib ya ce, "No, just go, yanzu zan fito zan dawo zan taho da ita." Doctor ya ce okay tare da faɗin, "Ka kawo ta da wuri domin daga duka alama tana jin jiki sosai." Najib ba komai ba ne yasa ya ƙi yarda ta bi doctor ɗin ba sai dan bai so ya taɓa Ibtisam, amma ya san duk da ana neman shi emergency a office, in ya kai ta hospital ɗin ɗaukan ta za a yi a keken marasa lafiya, tunda kaman ba ta san inda kanta yake ba. Najib kaya ya sa cikin sauri, yana gama shiri ya ɗauke ta kai tsaye ya yi mota da ita. Najuwa da ke falo abin ya ɗaure mata kai, gashi ta ga Najib cikin shiri, wanda hakan ya tabbatar mata da airport zai shi. Ranta ta ji ya ɓaci. Shigo Najib saka Ibtisam a mota ya tada su kai hospital ɗin. Ɗaukan ta aka yi ciki da ita cikin abin tura mutane. Najib ya so ya shiga amma ana ta kiran shi a ofis, wanda ya sa dole ya wuce da niyan zai je ya dawo. Ita kam ciki aka yi da ita inda aka fara duba ta tare da mata taimakon gaggawa. Najib kam tuƙi yake yana tunanin mai ya same ta. Shi babban abin da ya fi damun shi, ya aka yi ta ji ciwo a goshinta? Ko dai ita ta ji makanta da gangan? Kai no, taya mutum zai ji kansa ciwo? Kai no way, akwai wani dalili dai wanda zan bincika in ji. Ko da ya ƙara sa airport kai tsaye ya shiga inda ya je tadda abin da ya jagula mai lissafi, domin wai wanda zai tashi jirgin zuwa ƙasar Spain yana hanyar zuwa airport ya yi accident, shine aka kira Najib. Haka dole ya zauna ba dan ya so ba, sai dai dan babu yanda zai yi. Dan tsakiye tare da kiran Najuwa, ɗauka ta ce, "Hello." Najib ya ce, "Najuwa, za ni Spain right now, I'm in airport."
Katse shi ta yi da faɗin, "In zo ne mu tafi tare?" Najib ya ce, "No," tare da faɗin, "Ina son ki je hospital ɗin da Ibtisam take, ki ga ya cikin ta yake, sannan ki dinga zuwa kafin in dawo, kar a barta ita ɗaya." Najwa ta ce, "Why? Me yasa zani?" Najib ya ce, "Saboda na sa ki." Najwa ta ce, "Please Najib, ni fa I hate that girl." Bai ko tsaya ya gama sauraron da ba ya kashe wayar shi tare da jan tsaki. Kiran doctor ɗin yayi amma bai yi picking ba. Ya kira shi wajen sau uku ba ɗauka ba. Dole ya tashi ya shiga cikin jirgi ba dan ya so ba. Lokacin tashin jirgin nayi ya ɗaga suka bar ƙasar. Ibtisam kam gaba ɗaya ba ta san inda kan ke mata ciwo ba. An saka mata drip lokacin da ruwan ya ƙare a lokacin ta farka tare da buɗe ido da yake mata dishi-dishi. Ganinta a asibiti ya sa ta ƙara wage idonta tare da tunanin mai ya same ta. Lokaci ɗaya ta fara tunawa, sai kuma ta saki kuka sosai. Dakto ne ya shigo cikin ɗakin inda ya ƙura mata ido tare da faɗin ta daina kukan, ta faɗa mishi inda yake mata ciwo. Cikin harshen Turanci yake magana. Da ƙyar ta samu ta yi shiru tare da yi ma doctor bayanin yadda cikinta yake mata zafi da kuma raɗaɗi cikin har da kafafunta da ke mata zafi. Bayan ta gama faɗa mishi, doctor ɗin ya ce, "An yi sex da ke ba tare da kina so ba ko, right?" Ibtisam shiru ta yi tana jin nauyin bashi amsa. Ya ce, "What I mean, an yi raping ɗinki ne?" Ganin ba za ta iya bashi amsa bai sa ta kwanta wanda ya danna wani abu, sai ga wata doctor ta shigo ita da nurse wanda daga Turawa ne. Kallon doctor ɗin ya yi tare da faɗa mata yana son ta duba Ibtisam domin yana tunanin an yi raping ɗinta ne. Doctor ɗin duba Ibtisam ta yi daga an ji mata ciwo. Kallon ta yi tare da faɗa, "How many guys suka yi raping ɗinki? Sannan kin zubar da blood lokacin da suka yi miki hakan?" Ibtisam cikin kwa ta ce, "Ba raping ɗina aka yi ba." Doctor ɗin ta tura ta ƙura mata ido tare da faɗin, "That mean an yi sex da ke da ƙarfi?" Ibtisam shiru ta yi. Ganin haka yasa doctor ɗin tunanin tunda ta yi shiru haka ne. Nan dai aka fara bata magani ta fara sha. Kwanan ta 2 babu wanda ya leko. Dama ba ta tunanin Najib zai zo ba. Ta ma gode Allah da ya kawo ta hospital ɗin, tun daga shi yanzu ciwon kafar da take ji ya daina da kuma ciwon kai, wanda duk stress ne yasa take jin hakan. Kwanan Ibtisam 4 a hospital ɗin su ne suke bata abinci domin suna ba ma patient ɗinsu abinci a hospital ɗin. Duk cikin kuɗinka ne kuke ci. Gaba ɗaya babu abin da ke damunta yanzu, ta warke ta yi ƙarau abinta. Har yau da doctor ya zo ta buƙaci ta koma gida domin a gobe za ta koma Najeriya. Doctor ya duba ta, babu wani matsala, inda aka bata magani wanda za ta dinga sha. Ta roki doctor akan ya sa a kai ta gida domin bata san hanya ba, gashi bata da kuɗi. Hakan ko aka yi. Doctor ya ce ta zo a kai ta tare da faɗin mai take yi gidan Pilot Najib. Ibtisam ta ce ita sister ɗin shi ce domin ba ta son dogon tambaya balle har ta danganta Najib da sunan mijinta. Tar Allah ya kyauta, ta faɗa cikin ranta. Doctor ya ce, "Mu je ko?" Ko da suka fito suna tafiya, doctor na baya, ita tana gaba. Kabir da ke zaune, domin yanzu yakan zauna sai dai bai cika magana ba. Kawai ya ga Ibtisam, da sauri ya tashi tsaye yana goge idon shi. Bai tayi da sauri, amma ko da ya fita bai ganta ba. Abin mamaki ya bashi, ko dai imagination ne? Kai, dole in bar ƙasar nan yau ko gobe, ba zan iya zama a nan ba, gwara in koma Najeriya domin in ban ga Ibtisam ba akwai matsala sosai. Zama yi a wani kujera da ke wajen tare da ɗaura hannu a kai. Ibtisam kam doctor ya ba direba ya kai ta gida. Ko da suka karasa, Ibtisam ta roƙi direba ɗin akan yayi haƙuri ya jira ta ɗibo kayan ta ya kai ta airport. Direba ɗin ya ce okay. Shiga cikin gidan ta yi kai tsaye, ba ta ga kowa ba. Hakan ya yi mata daɗi. Tafiya take a lambo kamar ɓarauniya har ta isa ɗakin ta, inda ta zuba kayanta cikin akwati tare da saka jallabiya. Ta canza kaya, ta yafa gyalen jallabiyan, ta ɗauki su passport ɗinta ta yi waje. Kai tsaye motar ta shiga, direba ɗin ya kai ta airport tare da sauƙi ta. Shiga ta yi inda ta ga wasu kujeru masu kyau ga sanyi wajen, don gobe ne tafiyan ta kuma jirgin koma za ta hau. Ibtisam dai a nan ta kwana, sannan har ta sallah a nan ta yi. Duk da Turai ne babu ruwan wani da wani, amma sun yi mamaki da suka ga tana sallah a nan, wasu har da ɗaukan ta bidiyo. Ko da doctor ya dawo ciki ya ga Kabir zaune shi ɗaya, doctor mamaki abin ya bashi. Ta wani gefen kuma daɗi ya ji da ya gan shi haka kenan shi da kanshi ya tashi har ya fito ya zo nan ya zauna. Doctor ya ce, "Wow, ba dai kai ka fito da kanka ba?" Kabir ya ɗago tare da sakin murmushi ya ce, "Ni na fito da kaina, na gaji da zama a nan, ina buƙatar in koma gida." Dakto murmushi tare da faɗin, Tashi ka yi tafiya mu gani. Tashi Kabir yana ɗingishi, domin in mai karatu bai manta ba, sanda ya yi accident ƙarfe ya bula mai kafa, wanda shine yasa yake ɗingishi. Doctor ya ce, "Kafarka har yanzu tana buƙatar samun kulawa." Kabir ya ce, "Eh, but ni kawai ina so a sallame ni, zan ci gaba da kula da shi in na koma Najeriya." Doctor ya ce bari ya ƙara kwanaki kafin a sallame shi, amma Kabir ya dage akan shi fa dole gida zai koma, so yake a sallame shi. Doctor ya ce okay, za a sallame shi, amma ya yi haƙuri nan da kwana 2. Haka Kabir ya amince ba dan ya so ba. Ko da su Hafsat suka zo asibitin da maman shi da ƙanin shi, sun yi mamaki da suka gan shi ya fito haka, kuma ya yi musu daɗi sosai. Hafsat kallon Kabir ta yi cikin so da ƙauna, ta ce, "Sannu, ya jikin naka?" Kabir bai kalle ta ba, ya amsa da lafiya ƙalau, alhamdulillah, ciki da sauƙi. Maman shi zama ta yi kusa da shi tana faɗa, "Kai ka fito ko fito da kai aka yi?" Kabir murmushi tare da faɗa, "Da kaina na fito domin na ji sauƙi, yanzu so nake ma in koma gida, na gaji da zama a nan, ina son in koma in je in ga mahaifin Ibtis." Sai kuma ya yi shiru. Hafsat wani irin hawaye ne mai zafi ya zubo mata, da sauri ta sa hannu ta goge domin kar su gani. Maman Kabir ta ce, "Kabir, ba za ka koma ba har sai ka warke, domin ba zan bari ka yi wasa da rayuwarka ba. Ka san lafiya shine komai, don haka dole ka neme ta." Kabir shiru yayi ba tare da ya ce komai ba. Lokaci ɗaya kuma ya tashi yana ɗingisawa tare da shiga cikin ɗakin da yake don ya kwanta. Ko da ya shiga ya kwanta akan gadon shi na marasa lafiya, ba komai yake ba sai tunanin Ibtisam. Wani irin hawaye mai zafi ya zubo mishi. Lallai Kabir yana son Ibtisam sosai. Abu mai wuya ne kaga namiji yana zub da hawaye, amma gashi akan son Ibtisam yana yi. Lallai so dafi ne, sannan shi so baya tsufa, duk girman mutum ko kankantar sa yana kama shi, so babu ruwan shi. Hafsat kam zama ta yi a nan inda Kabir ya tashi. Mahaifiyar Kabir ta lura da Hafsat irin halin da ta shiga, nan ta zauna ta fara faɗan, "Hafsat, ina son ki haƙuri dan Allah, shi rayuwa komai mai wucewa ne, idan kika yi haƙuri komai zai wuce insha Allah." Hafsat dai bata ce komai ba, domin ita da kanta ta san son maso wani take yi, domin so ɗaya dai Kabir ya ba ma yarinyar da yake so. Washe gari wani irin sanyi Ibtisam ke ji, ga yunwa, amma haka ta yi haƙuri tare da ƙudundumi jikinta, tana nan zaune har lokaci ya kusa ta tashi ta shiga bayan an duba fasfot ɗinta tare da jakarta, sannan ta wuce ciki inda fasinja ke zaune suna jira a fara shiga cikin jirgi. Bata wani daɗe ba aka fara shiga cikin jirgin. Ibtisam kam ganinta cikin jirgi ya sa ta lumshe ido cikin jin daɗi, domin gani take kamar ta ga Kabir. Lokaci ɗaya ta fara hawaye domin tunawa da abin da Najib ya yi mata. Yanzu wani irin kallo Kabir zai mata? Anya Kabir zai yafe mata kuwa? Ba zai ce ta ci amanar shi ba kuwa? Jin magana ana faɗin su saka belt tare da musu bayani akan koda jirgi ya hatsari ga taimakon da za su yi kansu wajen saka saukan lema. Ibtisam share ƙwallon da ke idon ta yi. Lokaci ɗaya jirgi ya ɗaga. Ibtisam jin jirgi ya ɗaga ta sauke ajiyar zuciya cikin jin daɗi. Cikin ran ta ce, "Ni da ƙasar nan har abada, domin na bar ta kenan, sai dai in ba ni da Kabir na zo ba." Najib washe gari za su dawo America. Gaba ɗaya inda yake bai samu ya rintsa ba, gashi yana son yin waya da doctor ya je ya cikin Ibtisam, amma ba shi da layin ƙasar Spain ɗin. Amma abu ɗaya ya sani, ya dai san tana hospital, kuma ya tabbata komai zai zo da sauƙi. Wannan tunanin da yi ya sa ya ɗan rage tunani. Sai abu ɗaya da ya tsaya mishi a rai shine irin kayan da ke jikinta sanda ya kai ta hospital, wanda ya tabbata sai sun cire mata hijab. Lokaci ɗaya lumshe ido tare da fatan gobe ya yi ya bar ƙasar ya huta. Washe gari bayan Najib ya sauka a ƙasar America, tun a airport ya kira doctor. Doctor ya ɗauka tare da faɗin, "Pilot." Najib ya ce, "Ina patient ɗin da ya kawo?" Doctor ya ce, "Ai ta dawo gida, na sa direba ya maida ta." Jin haka Najib ya kashe wayar tare da nufa gidan kai tsaye. Ko da ya shiga gidan ya ga duk yayi ƙura. Tun a falo ya kira namba ɗin mai aikin gidan akan ta dawo ta ci gaba da aiki. Yana faɗa mata ya kashe wayar. Najib kai tsaye ciki ya shiga.
Inda ya ga ƙofar ɗakin Ibtisam a buɗe. Shiga yi amma ya ga bata ciki. Abin mamaki ya bashi tare da tambaya ina ta shiga ne haka. Ganin wardrobe ɗinta a buɗe ya sa abin ya bashi mamaki tare da tunanin ina ta shiga. Ganin kaman babu kaya cikin wardrobe ɗin, hakan ya nuna mishi ta bar gidan ne. Don haka kiran doctor ɗin ya yi tare da ƙara tambaya ko ta dawo hospital ɗin ne. Doctor ya ce a'a, tare da faɗin ina zuwa, let me ask my driver, domin shi ne ya kai ta, ya faɗa maka da kanshi. Doctor ɗin fita yi inda ya ga direba ɗin shi ya bashi wayar. Najib ya fara mishi tambaya ina ya ajiye ta. Direba ɗin ya ce na kai ta gidan da aka faɗa min, daga nan kuma ta ce in tsaya in kai ta airport ta. Ai Najib bai ma tsaya sauraron shi ba, ya kashe wayar tare da fita kai tsaye airport ya nufa, inda ya fara dube-dube ko zai ganta, amma babu ita balle mai kama da ita. Kai tsaye binciken wanda suka tafi Najeriya ya sa a mishi cikin satin nan. Aiko ana dubawa ya ga hoton Ibtisam wacce ta tafi jiya. Hannun shi biyu ya buga tare da faɗin damn. Ya daɗe a tsaye kafin ya daga bisani ya kaɗa kafaɗa tare da faɗin let her go, I don't care. Fita yi daga airport ɗin inda ya koma gida ya ga mai aikin shi ta zo tana ta goge-goge. Gaida shi ta yi amsa tare da yin ciki don ya samu ya yi wanka. To idan muka dawo kuma gida Najeriya, ko da Ibtisam ta sauka a airport, kunna wayar ta yi har za ta kira Abba, ta fasa kawai ta fita, inda ta hau mota ta shiga ta faɗa musu inda za su kai ta. Kai tsaye gida aka kai ta, ta shiga da sallama. Granny da ke zaune ita da ita ɗaya a tsakar gida ta ce muryar wa nake ji kamar na Ibtisam? Sakar baki Granny ta yi tare da mata kallon mamaki tana faɗin mai zan gani haka, mai ya samu goshin naki aka saka miki filasta? Ibtisam ta ce Granny, ki bani kuɗi in ba mai a daidaita sahu. Granny ciki ta shiga cikin damuwa ganin ciwo a goshin Ibtisam. Ta je ta ɗauko mata kuɗi. Bayan ta ɗauko mata kuɗin ta bata, Ibtisam fita ta yi ta biya motar kuɗin shi, sannan ta dawo ciki da kayanta. Granny ta ce wai me ya samu goshin naki ne Ibtisam? Ibtisam ta ce mai ko ya same ni in ba jikanki da ke neman illata ni ba? Granny sallati ta saki tare da faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Garin yaya to? Ibtisam ta saki kuka tare da faɗin wallahi Granny, kashe ni yake sanyi, kin san mai yamin kuwa fa. Da sauri ta yi shiru domin kunyar abin da take son faɗa ta yi. Lallai ba za ta iya faɗan abin da ya shiga tsakaninta da shi ba, domin wallahi abin kunya ne. Granny duk da bata faɗa mata ba ta fahimci abin da Ibtisam ke son faɗi, wato Najib ya neme ta da ƙarfin tsiya ta yi mishi musu, shine ya sa mata ƙarfi har ta ji ciwo. Granny wani irin daɗi ta ji da ta ji wannan labarin. Lallai jikarta ta zama babban mace yanzu, ji take kamar ta tashi ta taka rawa. Cikin ran ta ce Allah ya sa an samu rabo. Ibtisam jin Granny ta shiru ya sa ta faɗin ina Ummi? Granny ta ce ta je kasuwa amma na san ta kusa dawowa. Granny ta ce ina Najib ɗin? Ibtisam kamar ta ce ban sani ba, amma in ta faɗi haka za a yi zargin wani abu, domin in aka zargi wani abu za a sa ta ta faɗi abin da ya faru har a gano ya yi mata wani abu. Ibtisam ta ce yana can Amerika. Granny ta ce ‘yan Amerika, ai ke ma kin sha Amerika ɗin sosai. Tashi Ibtisam ta yi ta shiga ciki domin ita yunwa take ji sosai. Kicin ta shiga ta haɗa tea ta sha tare da bread. Bayan ta sha sannan ta sha maganin ta. Kai tsaye toilet ta shiga ta yi wanka. Ko da ta fito Ummi ta dawo. Ibtisam fitowa ta yi tare da gaida Ummi. Ummi kallon sai ta ga ta yi fayau, inda ba dan Granny ta faɗa mata kar ta tambayi Ibtisam ba, dan ta faɗa mata dalilin ciwon nata, amma sai ta ga kaman Ibtisam ɗin ta rame ta ƙara haske lokaci ɗaya. Kuma sai ta kawar da tunanin tunawa da ta yi tana cikin tashin hankali rashin Kabir, dole ta rame. Ummi ta ce an sha hanya, ina Najib ɗin? Ibtisam ta ce yana can. Ibtisam ganin Ummi bata tambaye ta dalilin jin ciwon ba yasa ta ji daɗi tare da sakewa ana ta fira. Gwada Abba ya dawo shi ma bai tambaya ba domin Ummi ta mishi bayani shi ma. Wajen ƙarfe 9 Ibtisam na ɗaki sai ga kiran Zara ya shigo cikin wayarta. Ɗauka ta yi da sauri tare da faɗin ba ki da kirki wallahi Zara. Zara dariya ta yi tare da faɗin ashe da gaske kin dawo? Ibtisam ta ce eh na dawo, kin san mun koma school fa. Zara ta ce eh ni ma gobe zan wuce. Ibtisam ta ce okay, ya za mu ko mu haɗe a school ɗin kawai? Zara ta ce eh haka zai fi. Nan suka fara fira inda Zara take tambayar ta ya amarci.
Ibtisam tsaki ta ja tare da kashe wayar tana faɗin, "A'a, angwanci ne ba amarci ba." Zara ganin ta kashe wayan ta san halin Ibtisam sarai, ta haka ta gane ta yafi shine dariya ta yi sosai. Washe gari da wuri Ibtisam ta shirya, bayan sun yi breakfast take shaida ma Abba akan yau za ta koma makaranta. Abba ya ce, "Daga dawowa?" Ta ce, "Eh, ai mun koma ne Abba, kuma ban san a wuce ni." Abba ya ce, "Okay, sai ki zo mu je in ajiye ki a gareji ki tafi." Ta ce to, tare da tashi don ta ɗauko kayanta. Granny tsaki ta ja tare da faɗin, "Ni wannan karatu wallahi na rasa amfanin shi ko kaɗan wallahi." Abba ya ce, "To ya za a yi mama, tunda mijinta ya amince aikin ga sai dai mu yi musu fatan alkhairi." Granny suke baki ta yi. Ko da Ibtisam ta fito, Ummi ta kira sunanta tare da faɗin, "Zo nan." Zama Ibtisam ta yi a kusa da Ummi. Ummi ta ce, "Ina so ki sani yanzu da da ba ɗaya ba ne, a lokacin ba ki da aure, a yanzu kuma kina da aure. Ibtisam, na san ke ba jahila ba ce, domin mun baki ilimi daidai gwargwado. Na san kin san abin da nake son in faɗa miki, ba na buƙatar in ce miki wani abu, sai dai in miki tuni da ki ji tsoron Allah a duk inda kike, sannan ki kare mutuncin aurenki." Ibtisam ta ce, "Insha Allah Ummi." Abba ya ce, "To kayan abinci fa?" Ta ce, "Abba, sai na je can." Ibtisam akwai kuɗi a wajenta wanda ta manta da su, sai da ta je tana haɗa kaya ta gansu, domin kuɗin da ta dawo da shi ne da suka yi hutu a school. Tashi Abba ya ce, "Mu je." Granny ta ce, "Tsaya, ina da magana." Ibtisam ta ce, "Kai Granny, tun ɗazu baki ba sai yanzu?" Granny ta ce, "Saboda yanzu na ga dama yi." Ibtisam ta ce, "Ina ce." Granny ta ce, "In kika tafi sai yaushe kuma?" Ibtisam ta ce, "Sai mun yi hutu." Granny ta ce, "Allah ya kyauta, ki dinga kula da kanki. Daga kin ji wani canji ki kira ni ki faɗa min, kin ji? Sannan banda yawan shan magani barkatai." Ibtisam dariya ta yi tare da faɗin, "To zama akan wani dalili zan sha magani tunda ba ciwo nake ba?" Ibtisam dai bata gane inda Granny ta dosa ba. Na haka suka yi sallama suka wuce. Abba drop ya ɗaukar ma Ibtisam, sannan ya bata kuɗi ya ce ta riƙe. Ta ce, "Abba, ina da kuɗi fa." Abba ya ce, "Eh, ki ƙara." Amsa ta yi tare da faɗin, "Na gode." Sannan ta shiga motar suka wuce, shi ma Abba ya tafi kasuwa. Ibtisam ta riga Zara zuwa, tana zuwa ta tarar da su Hauwa an dawo da Aisha. Hauwa ta ce, "Manya, tunda kuka tafi ko waya, ni na ce bari in kira ki amma namba ɗinki kullum a ƙarshe." Aisha ta caɓe da faɗin, "Wallahi kuwa ni muna waya da Zara, ko dan na ci ai dole in kira in ji." Dariya Hauwa ta saki tana faɗin, "Wallahi kina da aiki." Aisha ta ce, "Ke dan baki gan shi ba ne, wallahi ya haɗu. Ki tambayi Ibtisam ki ji." Kallon Ibtisam ta yi tare da faɗin, "Faɗa mata dan Allah Ibtisam." Ibtisam uhun kawai ta ce tare da ɗan murmushi cikin ran ta ce, "Ni ban taɓa ganin haɗuwar Najib ba, bai taɓa burge ni ba, hasali ma ni bana ganin kyan shi sai munin shi da kuma mugun halin shi, wanda in ka gan shi za ka ɗauka na arziki ne, ga rashin kunya da rashin tarbiyya, ga shan giya, wa iyazu billah. Gaskiya rayuwar Najib abin muni ne, ga mace ya kawo kowa bai wato ga mace ya kawo ya ajiye a gida wacce ni ban ma san zaman mai take yi da shi ba. Allah dai ya kyauta." Shigowar Zara ya sa Ibtisam dawowa daga duniyar tunanin da ta faɗa tare da sakin ihu ta rungume ta. Zara ita ma ihun ta saki tana faɗin, "Amarya, ba kya laifi." Aisha ta ce, "Wace?" Ta ce, "Amarya." Hauwa ta ce, "Ni ma abin da na ji ta ce kenan, aure kika yi bamu sani ba." Zara ta ce, "Eh, an yi bikinta da muka koma gida." Aisha ta ce, "Wallahi ba ku da kirki gaskiya, ba ku san zaman tare ba wallahi." Hauwa ta ce, "Wallahi ba ku ɗauke mu yanda muka ɗauke ku ba wallahi." Za ta ce, "A'a, ba haka ba ne wallahi, ku yi mana uzuri, ita ma bata san da auren ba sai da ta koma, kuma ita an yi sai ta gama karatu amma aka canza, ko da aka yi bikin bata cikin hayyacinta, sai ya sa bata gayyata ba." Aisha ta ce, "Kai, irin abun nan babu daɗi wallahi, na fi son in yi karatu in gama sai in yi aure." Ibtisam ta ce, "Ke dai bari, ai hakan ya fi daɗi wallahi, amma mu kaddara ta zo mana a haka." Nan dai suka yi ta fira. Zara ta ba Ibtisam kuɗi wanda mom ta ce a kawo mata, 50,000 ne. Ibtisam ta ce dole ta je ta buɗe account gaskiya, domin ba ta son ajiye kuɗi a hannunta.
Ibtisam da Zara tashi suka yi suka fita domin Zara na son mata magana akan ciwon goshinta duk da filasta ɗin ya fita. Bayan sun fita, Zara ta ce, "Ibtisam, ina faɗan dai komai lafiya, komai normal ko? Wallahi kullum da tunaninki nake tashi, ina tsoron irin halin da zaki shiga ke da Najib. Ina fatan dai bai cutar da ke ba, musamman wannan ciwon da na gani na goshinki." Ibtisam ta ce, "Zara, Najib ya cuce ni." Hawaye ta fara zubarwa tare da faɗin, "Zara, duk duniya da ke ɗaya na yarda, sai yasa zan faɗa miki sirri na, duk da na san babu kyau, amma faɗa miki da zan yi shine zai sa in samu sauƙi da karaɗin da yake damuna. Wallahi Zara, Najib ya cutar da ni, ya lalata min rayuwa." Zara cikin tsoro da tashin hankali ta ce, "Mai ya miki, Ibtisam?" Ibtisam ta ce, "Zara, Najib fyaɗe ya yi min." Zara dariya ta so ta yi amma sai ta dake tare da faɗin, "Fyaɗe kamanya?" Ibtisam ta ce, "Zara, Najib ya yi raping ɗina ba tare da ya sani ba." Zara ta ce, "Kamanya? Ƙwaya ya sha komi?" Ibtisam ta ce, "Kin san yana sha ne dama?" Zara ta ce, "A'a, na cikin ce ya raping ɗinki ba tare da sanin shi ba, shine abin ya bani mamaki, sai ka ce wanda ya sha ƙwaya." Ibtisam ta ce, "Eh, ya sha ƙwaya domin Najib yana shan alcohol." Da sauri Zara ta tashi tsaye tare da faɗin, "What?" Cikin tsoro da razana Ibtisam kama ta yi ta zaunar da ita tare da faɗin, "Wallahi." Zara ta ce, "Ko dai wayan kika gani kika ɗauka giya ce?" Ibtisam duk da tana hawaye sai da ta yi murmushin takaici ta ce, "Ko ɗaya," tare da danna wayar ta ta nuna ma Zara hoton kwalban alcohol ɗin. Sallati Zara ta saki tare da faɗin, "Wallahi wine with alcohol ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Najib giya?" Na Ibtisam ta fara bata labarin abin da ya mata har da kwanciyarta a asibiti da yadda ta dawo gida da kuma yadda ta faɗa musu girani duka. Ibtisam bata ɓoye ma Zara komai ba sai da ta faɗa mata. Zara hawaye ne ya zubo mata a ido tare da rungume Ibtisam ta ce, "Wallahi Najib ya cuce ki da ya miki irin wannan abin, amma ko da yake ba ke ya cuta ba, kanshi ya cuta, domin Allah baya zalunci. Wallahi yanzu abin nashi har da shan giya, gashi har da neman mata." Ibtisam ta ce, "Ban ce yana neman mata ba tunda ban ga yayi ba." Zara ta ce, "To in ba neman ta yake ba, uban mai yasa ya ajiye ta a gidansa? Wallahi sai na faɗa musu Dad." Ibtisam ta ce, "Kar ki haka, domin idan kika faɗa ni kika tona ma asiri, sannan ba wai na faɗa miki ba ne dan ki faɗa musu ba, ni da ke akwai sirrin da zamu dinga ajiyewa ba tare da sanin iyayenmu ba." Zara ta ce, "Amma Ibtisam, wallahi bai kyauta ma kanshi da rayuwar shi ba ko kaɗan, a ce kana ɗan musulmi ka dinga shan giya wacce haramun ce. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi Najib ya cuci kanshi da rayuwar shi gaba ɗaya, sai yasa baya ganin kimar kowa, ya ɗauki halin turawa ya sa ma kanshi." Tsaki ta ja cikin ƙunar rai. Ibtisam shiru ta yi tana tunanin mafita domin tun jiya take kiran layin Kabir switch off. Tana matuƙar son yin magana da shi, ita burinta ta ji ko yana lafiya, gashi bata da namba ɗin wani nashi. Zara ta ce, "Tashi mu koma ciki." Tashi Ibtisam tai suka shiga ciki. Washe gari suna da lecture dukan su kuma time ɗaya har da Zara ƙarfe 7, don haka tare suka fita. Ita dai Aisha ta ce babu inda za ta domin lecturer ɗin mutumin ta ne, ba ta da matsala da shi. Hawa kam ba a school ta kwana ba, sun tafi lecture inda kowanne department ɗinsu. Ibtisam shiga lecture ta yi inda bata daɗe ba suna ciki firar da Salis sai ga lecturer ɗin ya shigo, nan ya fara musu lecture sai ƙarfe 10 ya fita, inda Ibtisam ta zauna ba tare da ta fita ba tana ta dialing ɗin namba ɗin Kabir amma har yanzu a kashe. Cikin ran ta ce, "Maybe ma ya canza layi ne. Kai no, Kabir ba zai canza layi ba, na tabbata irin son da yake min ba zai canza layi ba. I'm sure wani abu ya faru da shi sai sa wayar shi baya shiga." Salis ne ya katse mata tunani da faɗin, "Ya dai na ga tun ɗazu sai faman danna waya kike cikin damuwa?" Ibtisam ajiyan zuciya ta sauke tare da faɗin, "Lafiya." Salisu ce, "Namba ɗin wa kike nema ya ki shiga, ko na wanda ya yi min ƙwace ne?" Marmashi ta yi tare da faɗin, "Kaman ka sani wallahi." Salisu ya ce, "Gaskiya ana son wannan guy ɗin sosai, ya yi sa'a fa sosai." Ibtisam daɗi take ji tana murmushi domin ita a duniya tana son ta ji ana mata maganan Kabir ko firan da ya shafe shi. Salisu ya ce, "Ina Aisha?
Bata shigo ba ko dai bata dawo daga hutun ba ne? Ibtisam ta ce ta dawo, bacci take yi, ta ce ba za ta iya zuwa ba. Dariya Salis sai tare da faɗin, kai Aisha matsala, Allah ya kyauta. Tunda Ibtisam ta dawo take karatu sosai, amma kullum da tunanin Kabir take kwana take tashi, duk ta rame. Yau bayan sun fito daga lecture tana zaune wajen wata bishiya, sai ga Dr. Jibrin wanda tun da suka dawo bai shigo musu ba, sannan bata gan shi ba. Kiran sunanta ya da Amina, dago da kai tai tare da kallon shi lokaci ɗaya kuma ta saki murmushi tare da faɗin sa. Dr. Jibrin ya ce, ya kike? Ta ce lafiya sa, kwana biyu tun da na dawo ban ganka ba. Dr. Jibrin ya ce shine baki kira ni ba, inda kina son gani na ai you have to call me. Murmushi kawai ta yi tare da ɗan sosa kanta, ido ya ɗan ƙura ma fuskanta lokaci ɗaya ce kin ji ciwo ne? Mai ya samu goshinki? Taɓa goshin ta yi tare da faɗin na bige da ne da window. Ya ce ayya sorry, Allah ya kyauta, tare da yin gaba. Ibtisam ganin ya tafi ya sa ta yi ɗan murmushi tare da barin wajen ita ma. To idan muka sake shallakawa can ƙasar Amerika, sai da Kabir ya ƙara sati ɗaya aka sallame shi, shi ma dan ya matsa ne dole aka sallame shi domin jikin da sauƙi, kawai dai kafar shi ce da yake ɗan ingishawa, shi ma dakto ya ce a hankali zai daina. Kabir sun haɗa kayansu inda suka biyo jirgi suka dawo gida Najeriya. Gefen Najib kam tun da ya tabbatar Ibtisam ta tafi hankalin shi ya ɗan kwanta, amma abu ɗaya ya tsaya mishi a rai shine da wa take hulɗa a school. Duk da baya son Ibtisam, shi ba wawan namiji ba ne domin yana da kishin abin da ya zama mallakin shi, balle wacce aka ɗaura mishi. Najuwa kam tun sanda Najib ya kira ta akan ta je hospital daga Ibtisam ta ki zuwa tare da barin ƙasar, wato tare da barin ƙasar, domin ta san tabbas akwai abin da ya shiga tsakanin Najib da yarinyar, domin koko da ranar da ta sha giya ai ta san a ɗaki ta fara sha, sannan ta ganta a falo kuma ta ga kayan Najib a kicin. Daga ganin alama yayi wani abu da yarinyar wacce haka kawai ta ji ba ta son ta. To idan muka sake dawowa gida kuma Najeriya a birnin Zaria wato ABU, Ibtisam suna zaune suna lecture, kanta ta je yana mata ciwo kamar tana jin jiri, ga kirjinta da ke mata zafi, lokaci ɗaya ta ci cikinta yana murɗa mata kamar za ta yi period. Dr. Jibrin ganin yadda take yasa ya kira sunanta da faɗin, Amina, what's wrong with you? Duka 'yan class ɗin suka ƙura mata ido, kanta ta nuna mishi alaman shine ke mata ciwo. Dr. Jibrin ya ce ki je ki sha magani. Aisha ta tashi tare da faɗin bari in kai taimaka mata in kai ta ɗaki in dawo. Dr. Jibrin ya ce yes, please help her. Ko da suka fita Dr. Jibrin ya ci gaba da lecture. Ibtisam ta tsaya tare da kallon Aisha ta ce dan Allah ruwan sanyi. Aisha ta ce zauna bari in siyo miki. Ko da Aisha ta kawo ruwan Ibtisam amsa ta ta kafa kanta a goran ruwan ta fara sha kamar hauka take kwankwaɗon ruwan. Bayan ta gama sha ta cire tana sauke ajiyar zuciya tare da faɗin kai har na ji komai normal da na sha wannan ruwan. Aisha ta ce sannu, ta ce yauwa bari in je in kwanta in ki koma kawai zan iya zuwa yanzu, I'm okay. Aisha ta ce okay. Ibtisam komawa ta yi ɗaki inda ta kwanta ta rasa mai yake mai yasa take yawan jin jiri kwana biyu, gashi cikinta sai ya murɗa kamar za ta period, gashi ba period ɗin ba ne. Tsaki ta ja tare da ɗauko wayarta ta ga miss call, dubawa ta yi ta tashi da sauri domin ganin kiran Kabir ne har guda biyar. To masu sauraron mu a nan za mu dakata. Gashi dai Ibtisam ta ga miss call kuma har guda biyar duka kuma daga Kabir ne wanda take ta burin daga ta yi magana da shi. To idan Kabir ya kira Ibtisam ta ɗauka, shin za ta koma ma Kabir ne ko kuma a'a? Duk dai ku bi mu a cikin shiri na gaba domin mu je za ta kaya. Mun gode.